Tsaya tantance masa sai ina jin Ali Balarabe ai tsohon ɗalibin makarantar da ne, kana nan ma muke mun yi wannan tun alamin. Taku ne a tashi a taka wannan, a taka, a taka na kafa, a taka shine taku, taku uku, taku huɗu, taku biyu, wannan takun kafa ne. Na'am, alaikum salam. Na'am, amin. Na'am. Quraiza. Na'am. Na sallah? Na'am. Na'am. A wato yana tambaya ne akan cewa yana neman ƙarin bayani akan wani karatu da muka yi baya na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Handak ne shi ma bayan an dawo yau manzo Allah yake cewa bayan an dawo an fara ya fara cire kayan sa ma na yaƙi. To shine sai a malaika Jibril zai ce ya Rasulullahi, kana cire kayan ka, mu mala'iku ba mu cire kayan yaƙi ba, a maza a fita a je Bani Quraiza a kore su saboda sun shirya yaudara. Yace yana dan uwa ya ce yana buƙatar ƙari a wannan bayani shi ma da manzo Allah ya ce a tafi kar wani, domin manzo Allah ya ce da sahabbai kar ɗayan ku ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Idan ne yake tambaya cewar ya haɗa shi ma da irin wannan bayani da aka na lokacin sallah, farkon lokaci da ƙarshen sa da wai a karatun daban-daban ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai kar ɗayan ku ya sallah sai a Bani Quraiza, kai sallar la'asar sai ya je Bani Quraiza. To da suka tafi hanya, ba wai sahabbai wasu sun yi sallah lokaci bai yi ba ne. In na gara tambaye ka, ba wai sallah suke lokaci bai ba, a sun tafi suna hanya za su je Bani Quraiza sai lokacin sallar la'asar yayi. To wasu sai suka ce lokacin sallah yayi mi sallah. Sai wasu suka ce a'a, ai manzo Allah ya ce kada mi sallar la'asar sai mun je Bani Quraiza, tunda ba mu karasa ba mu bari sai mun je saboda annabi ne ya mana umarni. Wasu kuma suka ce a'a, to ai abin da yasa annabi da ya mana umarni yana nufin mi sauri mu je ne, ba yana nufin mu bar lokacin sallah ba. Ai saboda Allah ya riga ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya riga ya wa sallah lokaci, Allah ya yi mata lokaci, lokaci yayi, annabi ba yana nufin ko lokacin yayi kan mi ba sai mun je. Suka ce a'a, wayannan suka ce a'a, ai manzo Allah shine shari'i, shine mai shari'a, ya ce kan mi la'asar sai mun je, sai mun je. To shine wasu suka yi akan hanyar, wasu kuma suka bari sai da suka je suka yi. Da aka zo a ga manzo Allah kuma kowanne ya datar da shi. Ku da kuka yi a farkon lokacin a hanya kun yi daidai lokacin sallah yayi, ku kuma da kuka bi umarnin annabi ko da lokacin zai fita annabi kuka bi, Allah kuke bi, yayi. Da shine malamai suna ɗaya daga cikin wannan hadisin suke cewa yana nuna cewar ayi ijtihadi, ashe zamanin sahabbai ma an yi ijtihadi, domin wannan ijtihadi suka yi. Kaga annabin nassi ya faɗa, dama me ijtihadi a dubi nassi a fito da hukunci a ciki. Kaga annabi ga abin da ya faɗa, wasu suka gano cewa a yana nufin ai sauri ne, amma lokacin sallah yayi mai sallah. Wasu kuma suka ce a'a, ai yana nufin sai an je, kuma duk annabi ya datar da su. Eh, wallahu a'lam. Na'am. Amin amin. Na'am. Fisefi, an so a jinkirta ta fisefi a lokacin bazara, ma'ana lokacin zafi. Lokacin zafi, zafin nan ya tsananin zafi, ko da awwal wakatin ka bi 12:30 shine awwal wakati, to a bari sai ranar ta gusa saboda a dan jinkirta wannan zafin, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewar inna shiddatul hari, kamar yanayin yanzu. Kamar yanzu. Kamar yanzu a ce ko a dinga jinkirta da sallah, ba a ce yanzu zillu zawali ko da an fitar muna wani wata ne, muna April ko wani February, March, April, kaga ba ma zillu zawali zai iya yiwuwa lokacin da wuri. To ko da yayi da wurin a dinga a jinkirta saboda tsananin zafi. Manzo Allah ya ce tsananin zafin nan daga hucin jahannama ne. Allah wala. Wani dan uwa ya kawo hufi, wani yan uwa su ga yadda hufi yake, kuma ga yadda hufi yake, kamar da kuma gaga shine wannan exactly hufi kamar yadda yake. Illa iyaka yanzu wannan na zamani ne, an yi shi hadda dan test ana ballewa, hadda zigma ana rufewa. Su wancan nasu na da Laraba kawai sawa za ka sa shi gaba ɗaya, wanda shine kaga ya rufe iya inda za a yi alola, kuma gashi na fata gaba ɗaya, kuma za ka iya sa shi kaɗai ka tafiya da shi. Duk da dai wannan ɗin ma an zamanantar da shi. A na da ɗin ya taɓa ganin irin wancan na da, ya fi wannan kauri, ya fi wannan nauyi ma kuma a ciki. Amma wannan ma dai yayi huffi ne gashi game da shine wanda za a yi shafa a kai. To wannan fa kamar da ƴan uwa na faɗa wancan satin, a shi jauraba da ake faɗa cewar an yi saɓani akan a yi shafa a jauraba ko ba a yi ba. Jauraba fa ba fa safa bace, ba safa bace. Jauraba ta daɗin ma da aka faɗa a shafa a kai, mun yadda jauraba ana faɗa saman ta nan yadi ne, amma ƙasan duk fata ne, za a iya sawa a yi tafiya da ita ta ma. To kaga wannan ba ma a magana safa a ciki. Yawwa, kamar dai da wannan ba wannan karatu muke ba, wancan satin ne wannan karatu.
Wallahu a'lam, amin. Na'am. Na'am. A ban san shi ba, akwai hufi da masu hawa doki suke hawa yanzu? To ban taba ganin. Na'am. To kaji ba hufi ba ne. Ya sunansa? Kurfau. To eh, ake sa shi. Eh. To kaji ba hufi ba ne malami. Allah ya sa mu dace. Wannan da shine hufi. Za mu ci gaba da na'am. Na. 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 Ita kanta sallar da ba komai sharu yana cewa wai a dan darajar hankalin mutane wasu kamar suna yin sallah ba daidai ba. Gashi duk za mu shiga lokutan, za mu shiga yanzu wannan yana faɗan lokutan sallah ne da sunayen sallar. Zamu shiga zai ga mana ya ake yin sallah. A nan kowa zai wa kansa hukunci. Ya ga shi kansa yana yi daidai ko ba yi daidai. Yawwa, ai yanzu lokaci ne. Na'am. A shi ne yanzu bayanin da na yi, ya danganta da zillar zawali, ya danganta wani lokaci ne, akwai lokacin da 12:30 ma lokacin azhar yayi, akwai lokacin da sai ya wuce haka, akwai lokacin da watakila ma ba zai iya kaiwa haka ba, ya danganta da wani wata ake ciki. Yawa, amma dai a bari ta kai can din ta shiga ko da lokacin ya yafi kwanciyar hankali shine ka yi ta yi daidai akan garin neman gira ka a rasa ido. Ka zo ana so sai an yi a farkon lokaci, a yi ta lokacin bai shiga ba. Dan da an yi ta lokacin bai shiga ba, to sallah ba ta yi ba. Ka ji ma gashi manzo Allah ya ce a bar ta bana a yi ta baɗi, laifin ya fi sauƙi akan ka yi ta saura lokaci bai shiga ba ka yi. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, malaika Jibril zo masa, ya ce Jibril lokacin sallah yayi? Yace a a i. Sai ce aka ban amsa biyu. Sai ce ai lokacin da ka tambaya Rasulullah ina baka amsar bi ba, ina cikin baka amsar a'a din kuma ya shigo. Saboda hadarin lokaci. To shi za ka gani shi za yana da hadari gaskiya. Mai da ka faɗa gaskiya ne, shi sa din ni ma ɗazu ai tun na tsaya ne wancan bayanin. Saboda dai a ga lokacin sallar yana da matuƙar mai, saboda sallah ita ce ginshikin addini gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Amin. Za mu shiga karatu.